Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yanzu Kubura abin duniya duk ya taru ya mata yawa a rai, don a gurin Jamila matar Nura kawai take ɗan samun sassauci a gidan. Ko shi ba wani can mai yawa ba, saboda ta fahimci akwai rashin mutunci a tare da Kubura ɗin. Ga shi kimanin kwanaki 8 kenan rabon da ta ga Nura a idonta. Kullum ba ta sanin dawowar shi kuma ba ta sanin fitar shi a gidan. Sai dai abin da take zato ko tsammani shine yana dawowa ne a cikin dare, da asuba yake kuma barin gidan. Jamila ce ta ɗan tako inda take zaune tana cewa, ƙanwata, wallahi yau na so na ga mai gidan akan zancen kayan sto ɗinmu, amma kuma laifina ne da ban faɗa miki tun jiya baki faɗa mai ba. Gashi ya fita kuma ina ga mai ma na yau kawai ya rage. Ta ce a cikin ɗan sakin fuska, ai ko da tun jiya na ji da na faɗa mai, gashi ya fita tun safe kamar yadda ya saba fita. Jamila ta ce, ai na ce laifina ne, amma kada ki damu, zan ɗan yi dabara don ba za a rasa abin yi ba ai. Ta miƙe ɗingis ɗingis ta hanyar fita waje, ta kira 'yar aikin su da ke daga waje. Kubura ta bi ta da wani wawan kallo tana cewa, gurguwar banza kawai, sai na ture ɗan ƙafa gudan wata rana na ga tsiyar botsarewa ta bayan nan. Har kwana 10 bata sake ganin Nura ba, sai a daren na 15 ne tana kwance a cikin dare. Ta ji motsin shigowar mutum ɗakin. Da ƙyar ta buɗe nauyin idanuwanta da ke cike da barci a cikinsu. Ta gefenta ya kwanta a hankali inda ya ja bargo ya ɗan rufe su a ciki a tare. Ba ta yi tsammanin cewa ya kai ga gamsuwar da abin da yake so ba, ta ji ya ja tsaki inda ya miƙe ya kai wani lokaci a gurin window. A tsaye can ta ji ya bar ɗakin a cikin ɓacin rai. Gaban Kubura ya yanke ya faɗi inda take cewa kar dai a ce shiga tsakaninsu aka yi da angon nata. Haka gari ya waye mata a cikin tunanin abin da ke faruwa a tsakaninsu da mijin nata. Sai dai ta sha alwashin cewa za ta ci gaba da ɓoye sirrinta, ba za ta yarda har mazauna gidan su fahimci cewa akwai matsala tsakaninta da mijin nasu ba. Abin da bata sani ba shine Jamila kallonta kawai take yi don ta fahimci akwai matsala tun farko a tsakanin mijin nasu da amaryar shi Kubura. Dan ita fa uwar gida ce, duk wani motsi na duk wanda ke a cikin gidan yana idanuwanta. Sai dai kawai ta nuna rashin ko in kula a fili tunda ba a tambaye ta komai ba a zancen. Idan mutum ya ga Kubura zai yi zaton cewa tana tare da farin ciki saboda akwai ci da sha a gidan. Ga sutura na alfarma. Abu guda ya mata nisa shine so da ƙaunar mijin da take zaune a gidan shi a matsayin mijin aure. Kubura Kano na farko da ta zo gida inda take matuƙar son hannun mahaifiyarta, don duk faɗin duniyar nan babu wanda za ta iya faɗawa matsalarta sai mahaifiyar tata. Kubura wacce ta shigo gidansu da 'yar maƙalalliyar fara'ar fuskarta, amma bai hana su Ummi da Atika su fahimci cewa akwai matsala a tare da ita. Atika ce uwar shishigi take cewa, da mai gidan naki kuke ne? Kubura ta wani ɗan taɓe fuska tana cewa yanzu ya ajiye ne tafi, ba zai sami shigowa ba. Sai ya dawo. Ummi ta ɗan ƙaraso inda suke tana wa Kubura ɗin yaya gida da mutanen gida. Ba wai sun damu da sai ta shigo ta gaida su ba. Ba don komai ba sai don sanin halinta da suka yi na tsagiranci tun a gida. Balle yanzu da take ganin cewa ita ma matar ɗaki ce kamar kowa. Ɗaki mahaifiyarta ta shiga inda Mama Saude wacce ke wanki a bakin kwatar gidan ta taso ta bi 'yar ta ɗaki. Wacce ta shigo da alamar gajiya da alamar a gajiye take. Mama Saude na shiga ɗaki ta samu Kubra kwance saman gado da gingine. Ta ce a cikin 'yar fara'arta, ashe kuna tafe shine ba mu sani ba. Na ɗan miki tanadin wani abu. Ɗagowa Kubra ta yi daga kwancen da take tana cikin ɓata fuska, mama, bar shi kawai, ba wannan ba ne matsalar. Sai ga hawaye shar daga idanuwan Kubra tana faɗin, mama, wallahi akwai matsala sosai. Ƙofa mama ta duba da sauri idan babu mai shigowa ɗakin a lokacin. Ta ce wa ‘yar ta share hawayenki, kada wani ya zo ya ganki a haka kina kuka. Juyawa mama ta zuwa waje don ta ɗan saka mutane fita daga zargi, inda ta bar Kubra ɗin tana dirzar kukanta ita kaɗai a ɗaki. Sai da ta mai isar ta gaji don kanta ta share hawayenta. Mama Saude wacce duk abin da take hankalinta a tashe yake sai faman tunani take ko daga ina aka samu matsala da ‘yarta. Shin da abokiyar zamanta ne ko da mai gidan nasu ne take da matsala? Mama Saude ta koma ɗakin a lokacin ‘yar tata ta ɗan samu nutsuwa daga kukan da take yi. Jin shigowar mahaifiyarta ya sa ta ɗan ɗago kai tana sauke sanyayyar ajiyar zuciya. Mama Saude ta samu guri ta zauna don ta ji me ke faruwa da ‘yar tata. Abin alfaharinta. Ki nutsu Kubura, ki min bayanin me ke faruwa ne.
Wai daga ina kuma matsala ta fito maki? Ta faɗa a cikin ɗan tausasa murya. Cikin ɗan tausasa murya take cewa, wallahi mama daga Nura ɗin ne. Amma don kwata-kwata tun ranar da na shiga gidan ban da wani matsayi mai mahimmanci a gare shi. Sai kira min yake wai mun cuce shi, mun zalunce shi, mun munafunce shi. Da sauri mama ta ce mata, akan me kuma Kubura? Mama, ni ma ban sani ba wallahi. Abin da dai yake yawan faɗa miki na a duk ranar da muka kasance a tare da shi. Kubura, ko kin taɓa sanin wani ɗa namijin ne a waje kafin ki yi aure? Da sauri Kubura ta ɗago kai cikin hawaye ta ce wa uwar tata, a'a mama, wallahi ban taɓa kwanciya da kowa a waje ba. To idan ko har haka ne ya shiga tsakaninku aka yi kenan. Kubura tana ƙoƙarin tsayar da hawayenta take faɗin, ni ma wallahi mama tunanin da nake yi kenan. Don wallahi matar nan tashi ba ƙaramar munafuka ba ce. Don nuna min take yi wai ita ta Allah ce a fili ga ta abin tausayi, amma sharrin ta yayi yawa. In kin ga yadda yake wani nan nan da ita da yaranta a gidan sai abin ya baki mamaki, kamar ba gurguwa ba ce. Mama Sauro ta ce ai na san irin su ko ba gani da su ba a gida, ba don ina tsaye ba a gidan nan, ai da yanzu sai tarihi na kuwa. Don haka ya zama dole mu ɗauki mataki a kanta, za ta san da cewa da ni take ai. Haka Kubra ta yi daga baya ta ɗan saki jiki ta fito waje inda suka ɗan taɓa hira da mutanen gidan nasu sama-sama. Har take tambayar Ummi labarin Aisha. Ummi bata ba ta amsa ba amma Atika ke faɗa mata cewa ai Hamza ya koma makaranta ta Sokoto ƙaro ilimi. Kubra ta ce wata sabuwa kuma. Abin da ya ɗaure min kai yanzu shine tun tafiyar Hamza makaranta na rage yawan ayyukan da nake a gidan Umma Rabi. Yanzu a tsakanina da ita sai wani haba-haba take min ba tsangwama ba takura. Idan ina ɗaki ita ce za ta kwaɗa min kira ta ce na zo ko na fito mu sha iska a waje. Akan shigo da waya wani lokacin daga waje wurin abokan shi sai mu gaisa da shi ɗaya bayan ɗaya. Sai dai hirar da shi da Umma ya fi ɗaukar lokaci don ba ta bari na ɗauki lokaci muna hira. Balle ma ni me zan ce mai? A wani safiya muka tashi da labarin cewa motar 'yan zuwa kasuwar ƙauye ta yi accident. Hakan ya sa hankalinmu tashi don mun san cewa akwai mutanen unguwarmu masu zuwa don da farko har da Ibrahim za a yi wannan tafiyar amma sai daga baya ya ce ba zai samu zuwa ba. Don rana ya yi a lokacin. Amma Baba Mudi yana a cikin motar. Cewar Ibrahim wanda ya zo yana faɗa mana wannan labarin na tashin hankali. Hankalin mutane duk a tashe yake a lokacin kafin a ji labarin halin da suke ciki. Sai zuwa ɗan rana aka samu labarin cewa al'amarin da sauƙi, sai dai sun ji ciwo daga cikinsu akwai masu karaya wasu kuma ba su ji ciwo ba ma sosai. Shi Baba Mudi ya ɗan samu gaucewa a kafaɗar shi. Hakan ne ya sa bayan an ja mai aka dawo da shi gida daga asibiti. ‘Yan uwa da abokan arziki sai shiga suke yi don zuwa duba lafiyar Baba Mudi, wanda a zahiri yake jin jiki. Da yaran shi masu aure a lokacin suna, duk yaran shi masu aure a lokacin suna gida gurin ganin jikin mahaifin nasu. Ganin hakan ne ya sa Ibrahim wanda ke zaune waje yana ganin mutane na ta shiga, ya shigo gidan. Yana kwaɗa min kira a kwance nake lokacin ɗaki na kaɗaici yana damuna. Sai nake jin kiran daga sama na taso zuwa wajen don na ji me yake kirana da shi haka. Ina ɗaga labulen ɗakin ne na hango shi a tsaye zai shiga ɗakin Umma yana faɗin ki shirya ki shiga gidanku ki gaida baba don na ga duk ƴan uwanki sun shigo gidan don duba jikin malam ɗin. Kin ga ke ga ki a kusa ke ce ya dace a ce kin fara shiga amma baki shiga ba har yanzu. Yadda ya fahimci fuskata ya sa shi gane cewa Umma nake jira. Ya fahimci cewa umarni nake jira daga gurin Umma. Ibrahim ya ce kai tsaye je ki shirya ki shiga ki duba lafiyar shi. Ki ɗan zauna har zuwa lokacin da za ku watse. Umma ce ta fito daga ban ɗaki hannunta ɗauke da tsohuwar butar da duk ta mokaɗe take cewa to rasa kunya. Kai ne ma mai bata umarnin fita kenan ko? To dakata ka ji. Ko mijin da ya ajiye ta bai isa ya ce ta fita ba kai tsaye ina cikin gidan nan. Ibrahim ya ce Umma yanzu me ya rashin kunya a ciki? Mahaifinsu ne fa ya auna arziki duk ‘yan uwanta da ke nesa sun shigo sai ita da ke nan manne da su ne za a ce har zuwa yanzu bata shiga ba. Umma wannan ai sai ki sa mutane su zarge mu akan yarinyar nan. Wallahi dama gashi an fara faɗin cewa ke ce kike takurawa yarinyar nan. Kin ga za a ce dan ba shi ya haife ta ba ya san dan ba shi ya haife ta ba shi yasa bata shiga gaida shi ba. Umma ta ajiye butar da ke a hannunta tana cewa cikin salati tare da tafa hannunta. Ibrahim bai bari ta furta komai ba yake cewa yanzu dai Umma dan Allah ki bari ta tafi kawai ko ma meye daga baya za mu yi magana.
Ya shige ɗakinta don ya ɗauki abincin shi a ciki, yayin da ya bar Umma a waje tana ta faman sababi da shi. Ɗaki na koma na gyara jikina, na canza tufafin jikina tare da saka hijab ɗina. Na samu Umma a bakin randar ruwan tana zuba ruwa a wani kwano mai faɗi. Nake ce mata a sanye, "Umma, zan tafi, sai na dawo, ki gaishar min da shi. Dan ɗazun da aka dawo da shi na shiga don ina waje suka dawo." Baba yana kwance a saman ƙatuwar tabarmar roba a barandar ƙofar turakar shi, Atika tana daga gefe tana mishi fifita a hankali. Na shigo gidan da sallama, idanuwa na akan Baba wanda ke cije leɓɓan shi yana gyara kwanciyar shi a hankali. Direct inda yake na nufa ina mai gaishe shi tare da mishi sannu da jiki da auna arziki. Daga nan na gaisa da su Mama Saude da Ummi na da ke daga kicin tana aiki. A hankali na miƙe inda na kwaɓe hijab ɗina na rataye a saman ƙofar ɗakin Ummi na. Na shiga kicin ɗin muka ƙarasa aikin a tare. Su Kubura suna ɗakin Mama Saude suna ta hira a cikin ƙyalƙyala dariya kamar ba mahaifinsu suka shigo dubiya ba. A tare Ummi ta saka mana abinci da su a cikin wani ƙaton tray, duk da na ci abinci a gida. Amma Ummi ta ce na je mu haɗa hannu da su. Anty Sa'a ce ke ce min bayan na ɗan samu guri a can gefe na zauna, "'Yar agwai, ke dai ba ruwanki da zuwa gurin kowa, kin yanke zumunci da kowa ko?" Na yi murmushi ina cewa, "Anty, ai zan zo sai ya dawo gari zan shigo in gaida ku." Kubra ta taɓe baki tana cewa, "Idan ma baki shigo ba, ba sai ki ta zama cikin wannan ruɓaɓɓen gidan naku ba." Anty Sa'a ta ce, "Haba Kubra, wannan wani irin zance ne kuma? Sai ka ce ba 'yar uwarki ba, 'yar agwai ɗin." Ta wani ɗan taɓe baki can gefe sai Uwale ce ta canza topic ɗin hirar a daidai lokacin da za a fara cin abincin da na kawo. "Wai ya zancen wannan abin da kika ce za ki aiko min da shi ne ranar nan?" Nan suka fara hirar irin kayan matan da suke amfani da shi da kuma irin yadda abubuwa ke gudana a tsakaninsu da mazajensu. Wani irin mamaki ne ya rufe ni a bayanan da suke tun dai Kubura dai musamman Kubura da yarta. Nan suke misalta abin da ya dace mace ta soma yi wa namiji wanda zai sa mace shiga cikin rayuwar namiji har abada. Tsif nai za ka ce ai bana gurin, sai sauraron zancen su nake. Yayin da idan sun faɗi wani magana nakan ji shi a matsayin rashin kunya ne. Dan ta ya za a ce mace ta zage tana wa namiji irin bayanan da suke ta faɗi a fili? Ganin hirar nasu ba zai ƙare ba na miƙe zuwa gurin ƙara gaida Baba, sai a lokacin na shiga ɗaki gurin mahaifiyata. Tana zaune da yaranta suna cin abinci wanda nake ganin tashin su kenan daga barci da ke ba su ci abinci ba. Bayan na zauna ne Umma ke ce min, "To yaya labarin mijin naki?" A kunyace na amsa mata da faɗar, "Lafiya ƙalau." "To ki dai yi ta haƙuri, don duk matar da mijinta yake karatu sai ta yi haƙuri. Haka ma zama da surukuwa sai ki yi haƙuri. Ki kai zuciya nesa, don ko da yake na ga ai zaman naku ba wani tsangwama sosai. Aiki dai ne kuma kin riga da kin iya su tun a nan gida, don haka ki yi ta haƙuri, kin dai san irin halin da nake ciki a gidan nan. Ni duk kin san irin halin da nake ciki a gidan nan ne. Duk abin da mutum zai yi nakan bar shi da Allah, don Allah baya barci." Na amsa a hankali da faɗan, "To Ummi, na gode, insha Allahu zan kula kamar yadda kike faɗa mini kullum." Na kammala dukkanin aikin da zan yi a wannan safiyar, don yanzu ba wani aiki mai yawa nake yi ba. Don sau ɗaya muke dafa abinci tun da Yaya Hamza baya gari. Abincin dare kawai nake dafawa, inda da rana za mu gyara sauran tuwo ko 'yanci ma mu ci, sai dare kuma za a ci mai zafi. Hakan ya sa ni yau yanke shawarar na tafi gidan Zara na kai mata ziyara kamar yadda na mata alƙawari kwanakin baya. Zama babu wani abin yi a gidan, zaman haka kawai ya fara isata. Ban da yadda zan yi don tun tafiyar Hamza sai komai na gidan ya tsaya mana cif. Ba wani motsi a gidan kamar baya. Yau dai na yanke shawarar a raina zan ce zan tafi. Zan tambayi Umma zan je gurin Anty Zara kamar yadda na yi alƙawarin zuwa a gabanta. Da daddare kuwa suna zaune ga baki ɗaya yaran Umma suna a tsakar gida zaune a saman tabarma suna cin abinci. A can daga ƙarshen tabarmar kaɗan na zauna, sai dai zaman tamkar a takure nake a gurin. A hankali na kira sunan Umma tare da ɗan sunkuyar da kaina ƙasa a hankali. Abin da duk ya dawo da hankalinsu gare ni kenan lokaci guda. A cikin ladabi na fara mata magana da cewa, "Umma, dama ina son na tambaye ki ne, ina son zuwa gidan Anty Zara ne kamar yadda na yi mata alƙawari ranar." Na ƙarashe zancen a cikin ɗan ƙara dukar da kaina ƙasa a hankali. "'Yar nan, wai wannan fitar da kike yawan yi hakan na menene? Dan kin ga mijinki baya gari shi kenan wani son fita ya zo maki a rayuwa? To ba za ki ba, shin gidan Zara yin ma me wai?
Kawai dai son zuwa ganin me. Wani iri na ji a raina tare da ƙoƙarin haɗe yawun da suka tarar min a bakina masu ɗaci. Kafin na ƙarasa haɗe su sai na ji muryar Ibrahim yana cewa, "Umma, yaushe ta fita a gidan, yaushe Aisha ta fita a gidan nan banda Lahadi?" Shiru Umma ta yi. Yaushe Aisha ta fita a gidan nan ban da labari? Shiru Umma ta yi, ta yi banza da shi tamkar bata ji shi ba. Ya ce, ko fita da ta zuwa gaida babansu shine fita, Umma. Asma'u ta ce, ni wallahi Umma Aisha dai ce, amma in banda dai Aisha dai ce, ina zan iya zama a gida haka ko da yaushe cabɗi. Gaskiya ni kam zan ta zuwa gida kuna gani na ko da yaushe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.